Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Buɗe bakin ka sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi da kyau zato da fatan kowa yana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Mai magana da ya kullum suna na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurumada na ƙasa, ina ma kowa fatan alkhairi, kyau zato. To abin da yasa na fito a YouTube yi magana kan maganan damben Bahagon Ali Kansila da Zazu. Ya kamata in fito, mutane sun fito sun ga ba a yi damben ba, ba wani matsala ba ne yasa ba a yi damben ba, ba wai maganan kuɗi ko wani abu ba ne. Yaron ne bai ɗan jin daɗin jikin shi, shi Bahagon Ali Kansila, shi yasa aka ce ya ce a ɗaga damben har ranar Lahadi mai zuwa. Ba wai ba kuɗi ko wani abu ba. Yaron ya zo ya shawarce ni baya jin daɗin jikin shi saboda na tilasta mishi lalle da lalle sai ya zo ne, shi yasa nace to ya zo, kuma ya zo ya faɗa mun ƙorafinsa. Dan kaga ya ce idan bai zo ba raina zai ɓaci. Na ce gaskiya ne, ce to yanzu gaskiya baya jin daɗi, ce to a ɗaga wasan nan har ranar Lahadi mai zuwa. Da haka ina ma kowa fatan alheri da kyawun zato da fatan kowa lafiya. Da haka muna tare da Ali Zuma, shi ma zai cika muku, zai ƙarasa muku da bayanan da yake tare da shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji Kuroba, na Ibrahim Gugu ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Mai, na Emir ɗan Sadau Escoba, na Alhaji Yahaya Kamba. Ba mai yi sai Allah. Kana taka Allah na tashi. To wannan dambe da an ka yi, wanda an ka haɗa, wallahi, wallahi, abin da ya sa ni tsaye sai an yi shi don mutane na sankota na kasu ga baƙin jini na. Yaron nan ya hito gida baya da lafiya, yana jin jiki. Kuma mun ka sa damben nan, to kaga yaro ya kawo ƙorafi. Dama zai da ya taka zuwa zai iya ce gewayo faɗa mu Alhaji Yahaya shi wa damben nan bai iya yi ne, bai iya yi ne. To kaga a yawa Alhaji Yahaya ƙorafi bai iya dambe, ni ma ya zo so dubu. Ni na ta gida har ɗaki na ɗauko shi, ya ce wa ni ko na zo wallahi ban iya damben nan don ban da lafiya. Ka a ga na taho ban yi dambe ba Abuja, abin kunya na gare ni. Ce a'a, gwamma da ka tsaya nan cikin ɗaki, gwamma ka shiga hili. Mu duk wanda za a yi in ba a yi damben ba, kaga ko an yi dambe ko buge ka dai an kai ko ba a buge ka ba, kaga dai hankalin jama'a ya kwanta. Don haka ga yaro lafiya abai da yaro bai da lafiya, kuma mu ya biya muna buƙata. Ya Alhaji Yahaya ya ce ko bai da lafiya sai ya zo, kuma ya zo ya biya mu Alhaji Yahaya buƙata. Ni kuma ni da adda gidan dambe ya biya min buƙata. Don abin da sa biya min buƙata, bai da lahiya yanzu. Kuma duk wanda a Gurmaɗa wanda a tare da shi sun san yaro bai da lahiya. Don haka maganar da Alhaji Yahaya yi, ya yi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Allah ya ba mu sa'a, Allah taimaka muna. Zuwa an jima ni dambe gidana kowa ya sani, sai dai in mutum bai zo ba, wallahi sai ya ga damben da ya mai daɗi. Don haka da ni da Zazu da Bahagon Ali Kansala da ni Ali Zuma mai gidan dambe, duk yaran Alhaji Yahaya muke duk gaba ɗaya. Abinda duk Alhaji Yahaya ya ce mu yi sai mun yi. Don haka ga alhamdulillahi, mun gode ma Allah, Allah ya ruha mana asiri.
Ana ganin har ka ɗaura hannu daga baya kuma ka janye. Na'am.
Lafiya da kawai komai.
Na'am, to me za ka ce wa dubban 'yan kallo da suka taru domin su ga wasan?
Musamman magoya bayan ka.
Kyakkyawan zato, kuma ina gaisuwa sosai sosai, kuma ina godiya, ina jin daɗi sosai wallahi.
Na'am, zuwa gaban aka shirya wani wasan za ka zo?
Insha Allah zan zo da bi lafiya da ka san in dai lafiya lau. Allah ya so ya babu wani abu. Ba komai, kuma na gode, ina gaida 'yan kallo na duka na Abuja
Duk wani mai gidan dambe da ya shirya wasa
na Abuja, na Katsina, Kano, ko ina dai ina gaida kowa da kowa.
Lafiya ta samu za a yi wasa.
Insha Allah.
Ba a wasa sai da lafiya.
Ko zuwa an jima da yamma ka ɗan ji sauƙi, lafiya ta samu
Ko yanzu.
In na sauƙi ko yanzu yanzu ga lafiya lau za a koma.
za a buga wasa. To alhamdulillah.
Ni dai na sa da na buɗa ta na ce shi wanga ya ce bai da wani, yana ji bai da lafiya.
To, salamu alaikum yan kallo gurin da Jamus da kudu da kowa da kowa masoya na, kuma na gode. Wallahi ni ne ban da lafiya a damben nan, babu abin da aka yi, kuma ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri da Allah.
Dan gyara da Allah.
To ga su a daidai wannan lokaci an shirya za a taka wannan dambe na naira 500,000 tsakaninka da Bahagon Ali Kansila. To kowa ya shirya, mun ga za a taka wannan dambe a daidai wannan lokaci, kuma sai muka gaya mutsi ya barke ta ɓangaren Bahagon Ali Kansila. Wai ko me ya faru ne? Menene yake faruwa a halin yanzu?
Gaskiya dai abu yan kallo, to assalamu alaikum ya yan kallo ya to na duniya gaba ɗaya. To kowa dai ya sai abu ya kuɗi ne za ku ko to ba to mun zo wasa, to na san ya fa ubangiji ne na sai ya fa biyar da wasan da ta yi ba. Ya gaba ɗaya to don mun shirya ku ya fa shi ya shirya wa an samu wani salatu, to shi ya shigo fili, ni ma na shigo, kawai muna zuwa na ga ya ji ya kokotuwa ce ta kawo shi.
To ko yana ganin akwai wani abin da ya shirya, kana ganin akwai wani yana kallon ganin akwai wani abin da ka shirya ne
Ya ga kisan, ya ga kisan ne. Ai kokotuwa ta an ce kokotuwa to ta zo to dole.
Kokotuwa ta kama babu.
Kana taka Allah na tashi. Ani ba laihina ba. Na yo dambe mai kyau, yan kallo sun gani, ai musu dambe mai kyau. Amma ƙarshen dambe inda na sa kuɗi 500,000 da Bahagon Alikawoji, wai da Bahagon Alikansala da Zazu. Ya taka dambe, ya taka dambe, ya girgiza, ya zo ya ce mini baya da lahiya. To ni kuma tun da ya ce bai da lahiya, babu uban da ka iya sa shi dambe.
Shi ma ya ce ba shi da lafiya.
Shi Bahagon Alkansala ya ce baya da lahiya. Kaga ko tun da ya ce baya da lahiya, ni ban iya sa shi dambe. Kaga ni ba laihina ba.
A halin yanzu wannan dambe kuma mutane da yawa sun zo domin su kalli wannan dambe, an kuma shirya za a taka wannan dambe, amma ɓangaren Bahagon Ali Kansila ya ce ba shi da lafiya. To kana ganin za a sake sa wata sabuwar rana ne a buga wannan damben, ko kuma ya za a yi, wani hali ake?
Ai ina gaya maka, ni a tarihi na duk wanda a Abuja ya sani, ba ni aza dambe na munafuci, ba ni aza dambe na kisa. In zan yi abu na gaskiya nake, ka gane? A Bahagon Alkansala, ka gane? Yanzu a Bahagon Alkansala shi ya ji na san da jiki ne tun da ba da lahiya, ko yana ganin bai iya dambe ne, gane kai buge shi za a yi, bai je ma da lahiya, ka gane? To kaga babu yadda zan yi, ka gane? Kuma dambe duk wani Najeriya, duk wanda ya ga dambe gare ni ya gare shi, dan dai aza dambe garan ya gane shi, garan ya gane shi. Tun da ya gane gare ni, na aza dambe mota da mota, an yi rikici nan gida, na ba da mota gaba da gaba, na ba da mota. Kuma da na tashi ba da mota, Jamus ba mota.
Yanzu idan ya samu lafiya za a shirya wani damben?
Yanzu a'a, yanzu dai ni zan ƙara nemo wani wasu can daban kuma in sa, ka gane?
Dama nawa aka sa za kowannen su zai samu?
Duk wanda ka ji an ce ma an sa 500,000, har ka ji ɗan dambe ya ce ma bai da lahiya, to ya karya, ya tsorata. Kowaye shi ya tsorata, ya karya. Don haka ga alhamdulillah, mun gode ma Allah.